Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa mayaƙan ISWAP a Najeriya sun ɗauki alhakin hare-haren da ake kaiwa a arewa maso gabashin ƙasar wanda ya laƙume rayuka da dama. Gwamnatin Burkina Faso ta zargi Ivory Coast da baiwa masu shirya mata maƙarƙashiya mafaka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana shirin janye tallafin abincin da take baiwa yara sama da 600,000 a ƙasar Habasha. Gwamnatin Faransa ta ware euro biliyan 3 domin sake gina yankunan da guguwa ta tagayyara. Ga cikakkun labaran. Mayakan ISWAP sun ɗauki alhakin hare-haren da ake kaiwa a yankin arewa maso gabashin Najeriya, wanda ya kashe mutane da dama a 'yan kwanakin nan, lamarin da ake ƙara zama barazana ga tsaron ƙasar. Kyaftin Abdullahi Bako mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya yi.
Yawan ikirarin da su ISWAP ke yi akan hare-hare yana nuna wani sabon salo na dabarar yaƙi da suka samo, wato yaƙi da jefa tsoro a cikin zukatan abokan karawa ko kuma a cikin zukatan al'umma ko kuma gwamnatoci. To a mafi yawan lokuta suna ikirarin amsa wannan hare-hare da ba masu da ko hannu a ciki kai tsaye, ba don komai ba saboda a ga cewar suna da wani ƙarfin iko a duniya, a ji tsoron su duk inda suka yi ƙoƙarin kai hari ya zamana sun yi nasara, saboda shi yaƙi a yance ɗan zamba ne. To wannan abin da ya fi cancanta a shi ne ya zamana su jami'an tsaro su dage duk inda aka kai hari to su yi maza su da rahoto cewar ga waɗanda suka kai wannan harin. Idan suka fitar to shikenan yan Boko Haram ne, a in yan ta'adda ne, a in yan fashin daji ne, to kaga za a ware, za a bambance, kuma hakan zai taimaka ya rage sa tsoro da su yan ISWAP din suke amfani da wannan dama suke tsoratar da al'umma.
Kyaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya masanin tsaro a Najeriya. To har yanzu muna gabatun tsaro a Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ke shirin ganawa da shugabannin tsaron ƙasar domin tattaunawa kan matsalolin da suka haifar da kashe-kashen mutane ba ji ba gani, musamman a jihohin Filato da Benue. A jiya Litinin ne shugaban ƙasar ya koma gida bayan balaguran da ya yi na sama da makonni 2 a birnin Paris na ƙasar Faransa. Tun daga lokacin da ya wannan tafiya a ranar 2 ga Afrilu, sama da mutum 120 ne na masu ɗauke da makamai suka kashe a sassan ƙasar, inda aka kona gidaje da dama kuma sama da mutum 3,000 suka rasa muhallansu. Mazauna ƙauyuka da dama a wasu yankunan jihar Zamfara, ciki har da yankin Gusau ta Gabas, na rayuwa cikin fargabar fuskantar har-haren 'yan bindiga, muddin suka gaza biyan miliyoyin nairorin da 'yan ta'addar ke yanka musu a duk lokacin da suka ga dama. Yayin ƙarin bayani akan halin da suke ciki da kuma ƙauyukan da ke cikin tashin hankali, wani shaidar gani da ido ya ce biyan kuɗaɗen makudan kuɗaɗen da suke yi baya kawar da barazanar da suke ciki.
Wallahi ba wani zancen biyan kuɗaɗen ba shine kwanci hankali. In ka ji an sa kuɗi yanzu kaya kamar garin Fegin Maye sun sa miliyan 15, amma miliyan 15 ɗin da suka sa ba su ba mutane suka zauna ma suka yi noma ba. Haka garin Suna, haka Takoka, haka Mai Jatau, haka Yage ba. Wallahi yanzu in ka je baka samu mutum biyar biyar cikin ƙauyen nan zaune suna yin wani hulɗoɗi. Da daddare mutane suna shiga daji su kwana, da rana kuma mutane za su yi gudun hijira su dawo ma da ruwan da kwatarkwashi da wani ɓangare na Guso irin Damba. In ka je duk mutanen ƙauyukan nan suna nan suna suke rayuwar ba dai damar zama ƙauyukan nan sama da ƙauyen 70.
Gwamnan jihar Neja Umaru Muhammad Bago ya sanya dokar hana zirga-zirga a Minna, babban birnin jihar, biyo bayan wasu hare-hare da kisan gilla a yankin. A jamhuriyar Nijar, rahotanni na cewa sojoji sun samu nasarar kuɓutar da mutane shida daga hannun mayaƙan Boko Haram a ƙauyen Kablewa da ke jihar Diffa a ranar Lahadi. Sanarwar da rundunar sojin ƙasar ta ce mayaƙan sun yi garkuwa da mutanen ne bayan wani hari da suka kai yankin, abin da ya haifar da fargaba daga mazauna yankin. Magidanta da 'yan kasuwa arewacin Kamaru sun shiga wani yanayi sakamakon yawaitar katsewar lantarki a baya-bayan nan. Lamarin da tuni masana suka yi gargaɗi cewa zai shafi tattalin arzikin ƙasar da ma al'umma. Daga Garwa ga rahoton Lurwani Shehu Usman.
Kamaru na daga cikin ƙasashen da ba a yanke wuta, amma a baya-bayan nan katsewar wutar lantarki na ɗaya daga cikin abin da ke jefa al'ummar ƙasar cikin halin gaba kura baya sayaki.
Samana gaskiya muna da damuwa da wuta. Duk bayan minti 5 wuta na yankewa.
Habibu, matsalan wuta a Kamaru gaskiya kullum ƙara gaba gaba take yi.
Matsalan wuta gaskiya, kaga mu masu shagon nan sai mu sai kaya mu zuba kayan sanyi. Duk wanda ya zo yana buƙatan kaya ne mai sanyi. A ɗauke wuta kwana 2 ma babu wuta.
Abubakar Bala Inuwa memba ne a majalisar jihar Ngaoundéré, ƙaramin darakta a ma'aikatar samar da wuta.
In abin da ake kerawa kamar wutan lantarkin ɗin bai da yawa ya kai abin da mutane suke buƙata, dole ya zamanto in muna so kada kayan aiki su ɓaci, sai a duba wani zango a yanke musu a basu wuta, a duba wani idan lokacin kuma ya zo a duba wani zango a yanke a basu.
A cewar masana tattalin arziki irin su Alhaji Ma'azu Ahidjo, sai gwamnati ta yi da gaske.
Ya shafi faduwan tattalin arziki don yawan kamfanonuka suna amfani da wuta. Ina da kyau gwamnati ta duba ta sa wayansu manyan janareto a cikin manyan jihohin ƙasar nan domin batun ɗauke wutan.
Katsewar wutar lantarkin na kawo gagarumin koma baya ga tattalin arziki. Ƙananan 'yan kasuwa ne da masu sana'o'in hannu abin ya fi shafa, musamman ma yadda suka dogara da wutar wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To gabanin taron cika shekaru 50 da kafuwar ƙungiyar ECOWAS, shugaban Ghana John Dramani Mahama ya gayyaci shugabannin ƙungiyar ƙasashen AES domin halartar taron na birnin Accra. Gwamnatin Burkina Faso ta zargi makwabciyarta Ivory Coast da baiwa masu shirya mata makarkashiya mafaka. Ta cikin wata sanarwa da aka karanto a gidan talabijin ɗin ƙasar, ministan tsaro Muhammad Sana ya ce gwamnati ta bankaɗo wani shirin tarwatsa ƙasar da bai yi nasara ba, wanda aka tsara yi ranar 16 ga wannan wata na Afrilu. Ga dai kaɗan daga cikin jawabinsa.
Il faut noter que les cerveaux à l'extérieur du pays sont tous localisés en Côte d'Ivoire.
Bayanai da muka tattara sun nuna cewa dukkan waɗanda ke kan gaba wajen kitsa wannan mummunan al'amarin na zaune ne a ƙasar Cote d'Ivoire, ciki har da wani mai suna Bari Abdurrahman. A wannan lokacin da nake magana da ku, shirin nasu na ci gaba da gudana a wata cibiyar kula da tsare-tsaren ayyukansu da ke Ivory Coast da nufin tayar da zaune tsaye a Burkina Faso gabanin watan Yuli mai zuwa. A namu waje, sashen tattara bayanai ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen gudanar da aikinsa na tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar, sannan za a riƙa sanar da al'umma komai a duk lokacin da aka samu wani ci gaba. A ɗaya ɓangaren, gwamnati na ci gaba da bibiyar dukkan waɗanda ke da hannu a lamarin, kuma da zarar lokaci ya yi za su girbi abin da suka shimka. Muna kira ga jama'a da su ci gaba da harkokinsu kamar yadda aka saba, kuma su kasance a cikin shiri tare da bayyana duk wani abin da ba su yarda da shi ba. Su kuma jami'an tsaronmu muna ƙarfafa musu gwiwar ci gaba da gudanar da ayyukansu, sannan su kasance a cikin shiri ko da yaushe.
Avec détermination tout en restant vigilant.
Fassarar kalaman ministan tsaron Burkina Faso Muhammad Sana. Dakarun gwamnatin Sudan ta Kudu sun kwato garin Nasir daga hannun mayaƙan masu riƙe da makamai da suka ƙwace shi daga hannun gwamnati a watan Maris ɗin da ya gabata yayin wani rikici da ya balle tsakanin su da jami'an soji. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Rikicin na watan Maris ɗin da ya gabata, wanda ya barke a garuruwan da ke yankin kogin Nilu, ya yi sanadin kame mataimakin shugaban ƙasar na farko Riek Machar. A mabambantan sanarwa da ɓangaren gwamnati da kuma na mayaƙan suka fitar, sun tabbatar da komawar garin na Nasir hannun gwamnati ba tare da gwabza wani fada ba. Jam'iyyar Riek Machar dai ake zargi da goyawa mayaƙan baya, zargin da ta sha musantawa. Ta cikin sanarwar ɓangaren mayaƙan da ke ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ƙungiyar Honson Chol James, ya ce sun yanke shawarar janyewa daga garin bisa raɗin kansu, matakin da ya biyo bayan wani ƙazamin harin bam da ya faru a garin Tuluk da ke gab da Nasir, wanda ya sanadin mutuwar mutane 17. Shi kuwa Lurwai Kwang, mai magana da yawun tsagin sojojin gwamnati, ya ce abin farin ciki ne yadda sojoji suka tsallake rijiya da baya a harin garin Tuluk, wanda har yanzu ɓangarorin biyu ke nuna wa juna yatsa.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa za ta janye tallafin da take baiwa mata da ƙananan yara 650,000 da ke fama da matsalar ƙarancin abinci a ƙasar Habasha. Ga Nasiru Sani ɗauke da ƙarin bayani.
A A yau Talata ne hukumar ta WFP ta bayyana yiwuwar soke tallafin da take bayarwa da zummar ceto rayuwar al'ummar ƙasar Habasha a sanadiyar ƙarancin kuɗin gudanarwa da ta ci karo da su. WFP ta ci gaba da cewa a ƙasar akwai mutane miliyan 3.600 da alamu da ke nuni da cewa sukan iya fuskantar matsalar samun agajin abinci a cikin makonni da ke tafe. Hukumar ta ce a shirye-shiryenta ta yi shirin samar da abinci mai gina jiki ga mata da ƙananan yara miliyan 2 a cikin shekarar 2025 ɗin nan, amma haƙarsu ta kasa cimma ruwa saboda giɓin da ta ci karo da su a cikin dala miliyan 222 a shirinta na tsakanin watan Afrilu zuwa Satumba. Sannan WFP ta ci gaba da cewa in dai bata samu ƙarin tallafin kuɗaɗe da take buƙata ba, za ta dakatar da samar da tallafin kuɗi da na abinci ga 'yan gudun hijira miliyan 1 da take sanya ran agazawa. Wannan matsalar dai ba ta rasa nasaba da katse tallafin gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka ya yi ga hukumomin da ke ba da agaji ga ƙasashen da ke fama da ƙarancin abinci da matsalolin lafiya a ƙasashe masu tasowa.
'Yan sandan Tunusiya sun tsare wani fitaccen lauya mai suna Ahmad Su'ab wanda ya kasance yana sukar gwamnatin ƙasar, abin da ya janyo hankalin ƙungiyoyin da ke rajin kare hakkin ɗan adam. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Fadar Vatican ta sanar da cewa a ranar Asabar mai zuwa ne za a yi jana'izar Papa Roma Francis da ya rasu a jiya Litinin. Kuma ana sa ran shugabannin ƙasashen duniya, wato duniya da dama, su halarci bikin a dandalin St. Peters da ke birnin Rome. Sakamakon wannan rashi, tuni wasu suka fara bayyana fatar ganin an zaɓo magaji daga Afirka. Mun kuma tambayi Archbishop Ignatius Kaigama, ɗaya daga cikin manyan limaman ɗariƙar Katolika daga Najeriya, ga tsokacin da ya yi.
A cikin tarihi ya daɗe akwai Afirka ko biyu ko uku ne sun taba wannan riƙe wannan matsayi, amma ya daɗe ya daɗe ƙwarai da gaske tun da farko ne na ji. Amma a yanzu haka akwai bishofi, akwai cardinals da yawa daga Afirka. Yana yiwuwa za a samu a zabi cardinal daga Afirka ya zama pope. Yana yiwuwa. A cikin al'adar Katolika, kowane namiji wanda ya yi baptisma, aka yi mashi baptisma, yana da yanci ya zama Papa Roma. Amma mun san haka ba zai faru ba, sai wanda ya naɗa shi bishop ko ya zama cardinal a tsakanin su za a iya zabi Papa Roma domin sun waye da harkokin ikkilisiya da abubuwan da suke gudanawa. Amma yanzu haka, a bisa ga tarihi, a cikin su cardinals wajen 120 ko fiye da haka kaɗan, a cikinsu za a zabi pope inda in Allah ya yarda. Saboda ka in mutumin Afirka ne an yarda da shi zai zama pope, zai zama. Ba abin da ya hana ɗan Afirka zama pope.
Archbishop Ignatius Kaigama daga tarayyar Najeriya. Watanni bayan ibtila'in guguwar da ya auka wa yankin Mayotte mallakar Faransa, shugaba Emmanuel Macron ya ƙaddamar da wani kunshin tallafin euro biliyan 3 domin sake gina yankin da guguwar ta gayyara. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Shugaba Macron ya sanar da kunshin na euro biliyan 3 wanda ya ce za a shafe shekaru 6 ana aiwatar da shi don sake gina yankin na Mayotte da ƙaƙƙarfar guguwa ta tagayyara a watan Disamban bara. Guguwar dai ita ce mafi muni da ta afka wa yankin na Mayotte cikin shekaru 90 da suka gabata, wadda ta kashe mutum 40 ta kuma lalata kaso mai yawa na gine-ginen yankin tare da barin jama'a a cikin mawuyacin hali. Yayin jawabinsa gaban 'yan majalisun Mayotte a ziyarar da ya kai yankin watanni 4 bayan guguwar, shugaba Macron tare da rakiyar mai ɗakinsa Bridget ya ce yankin na da gobe mai kyau domin Faransa za ta yi aiki tuƙuru wajen sake gina shi. Ziyarar wada Macron ke kaiwa da rakiyar ministocinsa na noma da lafiya, ya kuma koka da yadda fiye da rabin yawan al'ummar yankin a yanzu suka juye zuwa 'yan gudun hijira. A cewar Macron, za a yi aikin sake gina yankin na Mayotte tsakanin shekarar da muke ciki ta 2025 zuwa 2031.
An gaishe da Azima Bashir Aminu. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce ƙofa a buɗe take ga shirin tattaunawar kai tsaye da Ukraine. Gwamnatocin ƙasashen na Rasha da Ukraine dai babu wata tattaunawa ko yarjejeniya da suka cimma tun bayan dakatar da yaƙin Rasha a Ukraine. Shugaba Putin, wanda ya bayyana hakan a gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce zai karɓi duk wata matsaya mai kyawu da za ta tabbatar da zaman lafiya, kuma yana fatan Ukraine za ta bayar da haɗin kai yadda ya kamata. Wani harin sama da Isra'ila ta kai babban birnin Libanin ya kashe kwamandan ƙungiyar Jama'a Islamiyya yau Talata, kamar dai yadda ƙungiyar ta tabbatar kafin mahukuntan Isra'ilan su fitar da sanarwa. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da cewa harinta ya kashe Hussein Atawit a Beirut, wanda take zargi yana da alaƙa da Hamas. Tun daga lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, Isra'ila ta ci gaba da kai har-hare a yankunan Lebanon da kuma ƙaddamarwa mayaƙan Hezbollah.